Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alaihi. Addinin Musulunci shi ya fi duk wani abu mai sauƙi sauƙi. Babu wani abu da ya kai sauƙin addinin Musulunci ko me shi wannan. Kuma Allah ya haka ne saboda ɗan adam akan sauƙi aka gina shi, kuma kullum rayuwarsa so yake samu abin da yake da sauƙi, kuma shine halittarsa. Don haka shi yasa addinin Musulunci ya fi kowane abu sauƙi.
Akramakallah, akan ce kai mutum ne mai kawo sauƙi. Kana jin labarin ana cewa kai mutum ne wanda in an yi fatawa a wajenka ake samun sassauci.
Eh, saboda haka Allah yake so, saboda haka Annabi yake so. Ba kuma na da dama ka haka sai murna.
Akramakallah, shin ka ɗauki wasu kalmomi, ka taɓa ganin ana kiran ka Starcoms?
Eh, matata ta taɓa ce da ni da muna ya raha da ita, na cinkishe ta, Allah ya ji kanta. Ta ce dan Allah ce, na ce Starcom, bai ta fashe da dariya ta shiru. Ina ji ana ce da ni Starcoms, kuma na gode Allah da wannan sunan.
Akwai wani wa'azi da na ji ka faɗi wasu mutanen wata ƙasa da ina jin abin da ya sa aka rubuta littafin Halal wal Haram kenan, saboda da an kawo musu wani abu mai tsauri, sai aka rubuta abin don a kawo musu sauƙi. Wani shin an yi wannan sauƙin baya sa wasu su shagalta ko ya zama ba sa yin ma abin da ake buƙata addini?
A'a, ai shi sauƙi ya fi sa mutane su bi Allah sosai. Tsanani sawa yake mutum ya bi Allah kuma ya ruɗe a ƙarshe, kuma ya zo ya rasa yadda zai yi, kuma ya cutar da kansa, ya cutar da al'umma.
Akarmakalla, me kake so ka ga mutane musamman ma a arewacin Najeriya sun zama game da addinin Islam?
Shine su yi rayuwa wadda take cike da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, wadda kuma za su bauta wa Allah ta hanya mai sauƙin da wani mutum zai yi sha'awarsa.
Akwai wani abu da wani bidiyo da na gani, ka je gaida wani sarki sai baka sunkuya ba, ka ci gaba da tafiya a tsaye. Akarmakalla, za ka yi mutane ƙarin bayani kan abin da ya sa ka aikata haka?
Ai na riga na yi bayani tun kwanaki ai.
Eh, ni a nan ina so a maimaita min.
Eh, shine cewa na je ne a matsayina na mutum wanda yake malami, tunda ko a matsayin malami na je, na shiga a matsayin malami, na fito a matsayin malami, kuma sarki bai nuna damuwarsa da ke yi ga haka ba.
Sheikh Ibrahim Khalil, lokacin da ake maka fata, misali in an ma tambaya kan wani abu mai sarƙaƙiya wanda kuma kana jin in ka ba da amsa mai tsauri za a iya samun matsala, wace dabara kake?
Shine sai nemo abin da zai taimaki rayuwarsa ya zama ya samu sauƙin da zai zauna lafiya, domin Annabi ya ce babban abin da ya sa Allah ya aiko shi don ya sauƙaƙa.
A ƙarshe, ga waɗanda watakila ba su fahimce ka ba cewa kana ɗaurewa sassauci baya, me za ka ce musu?
Ai zan ce da su su yi haƙuri. In ya shafe su suka je asibiti, likita ya musu aiki, ya ce da su ba za su yi sujuda ba, ba za su yi ruku'u ba sai a zaune, in ba haka ba idan su ya mutu, za su bi umarninsa don su zauna lafiya.
Na kusa na manta, nan ma kwanan nan na ga san ko da da daɗewa kai abun ba, ka ce wasu suna yin ƙaƙali, misali kamar assalamu alaikum wa rahmat, ka ce ba haka ya kamata, watakila ina jin ana yi.
Abin da Allah yake so shine kowa ya amfani da harshensa, domin Allah shi halicci harshe. Baka buƙata sai ka kakali harshen wani domin ka yi abin da Allah yake so. Inda haka ne sai Allah ya faɗa. Allah ya ce ya yi halicci harshe da kuma ɗabi'ar mutane daban-daban, ikhtilafu alsinatikum wa alwanukum. To tun daga yanda Allah ya dambe zaka wulaƙanta harshen da Allah ya halicce ka da shi ka tafi yawan neman don wani?
Akarmakalla, duk da na ce a ƙarshe, me za ka ce kan wannan zamani da ya zama kusan wannan ya yi wa wannan raddi a malamai, wancan ma ya wancan?
To abu ne guda biyu. Na farko, mutum ya yi karatu ba tare da tarbiyya ba. Don ya zama na ka yi karatu babu tarbiyya, to ba da za a yi ka samu abin da ya kamata, domin tarbiyya gaba take da ilimi. Abu na biyu kuma yanayi ne da tasirantuwa da yadda 'yan siyasa suke zantuka yadda suka ga dama a social media da koyaushe da su da yaransu. Wannan tasirin shi ya ba wa wasu malamai da suke ganin kamar abu ne mai kyau.
Shikenan, akarmakalla, amma in an ce kai wani irin aƙida ake in an kasa gane ma, wasu su ce kai ba salafi ba salafi ba ne, wasu su ce kai ba Tijjani ne, wasu an kasa ma gane na za a wani aji za a sa kai, a wani aji kake?
Kawai ni ajin da nake ajin Abubakar, Umar, Usman, Ali, Annabi kuma shine malamin.
Akarmakalla, Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Salam.